Silar Habib, babi na 21. Ga in ba za ku manta ba, a wanda ya wuce na ba ku labarin cewa inda muka yi waya da ita take ban labari ta haɗu da wannan saurayin nata na Gombe. Da ni kuma na dakatar da kuwa inda lokacin sallah na shiga masallaci na ɗauki buta inda zan yi alwala. Yanzu za mu tashi akan babi na 22. Kai tsaye shagon abokina Ala na nazarce bayan fitowata daga masallaci, ga kamar yadda na saba. Tun daga zuwa na bayan na fito daga sallatar sallar la'asar, nan nake zama hira zuwa isha'i. Da zarar mun sallace sai kuma kowa ya kama gabansa. Bayan na bar shagon ne kawai na yi nufin wasa ƙafafuna, don haka sai na yi ta bin titunan garin ina kewaye-kewaye tare da kalle-kalle a matsayina na baƙo. Ga abin mamaki, na shafe fiye da awa ɗaya da rabi ga ina sagarabtuna, amma ko kusa ban ji ƙosawar takun da nake ba. Ba ni na dawo masaukina ba sai misalin ƙarfe 9 da kusan rabi. Ga kasancewar zan iya jin yunwa saboda yawon da na sha, ya sa na yi guzurin kayan ƙwalam da maƙulashe ga abin da ka iya zuwa ya zo a tumbina. Kamar dai yadda na sabarwa kaina kiran rayuwata da zarar 10 ta doso, ya sa ban tsawaita shirin baccina ba don gudun kubcewa lokacin kiran. Hakan nan na sunnanta wa kaina kiranta tun farkon haɗuwata da ita, yau kimanin shekara ɗaya da kusan rabi. Amma in har ban manta ba, bai fi sau uku muka taɓa missing ɗin ranar kiran juna ba. Wannan iyakar kiran dare ne, banda na safe da na rana na kuma da na yamma. Bayan kammaluwar soyayyar tamu ne na ɗare dandalin fuskar littafi, wato ina nufin Facebook kenan. Daidai yanda hakan ya zamanto al'adata kafin kwanciyar bacci, a lokacin ne saƙon Hajar ya shigo dandalin WhatsApp. Tana mai shaida mun son ganawa da ni idan da halin hakan. Ganin ba ta kai ya sa na kwaɗa mata kira nan take don na bayyana mata gashi nan. Tana ɗaukan kiran kawai sai na ce mata na hau online ɗin. Salam ta rubuto min, wanda hakan ke nuna bayyanarta a yanar gizo. Bayan amsawa ta duk wata tambaya da ke alaƙa da gaisuwa ta ce, yau na haɗu da mutum na huɗu ko na biyar zan ce a cikin jerin wanda suka nuna suna sona. Na yi shiru ba tare da na tanka ba, don zatona za ta ci gaba da magana. Sai na ji ta yi shiru, kenan tana jiran ta ji me zan ce. Don haka sai na aike da saƙon, ina kuka haɗu? Kamar ta san tambayar na nufin ta bani cikakken labarin haɗuwarsu ne. Don haka sai ta fara dogon rubutu, wanda ni kuma kafin ta kammala sai na garzaya inda na fi wayo, wato dandalin fuskar littafi, don na ƙarasa bayar da amsoshin wasu tambayoyi da aka rubuto min. A gefe guda kuma ga rubututtukan malamai da nake biye da su suna tsumayina, wanda dama sai irin wannan lokacin nake nazartar rubuce-rubucen karatuttukansu. Ga ina cikin bin ga rubututtukan karatuttukan ne kafin shigowar saƙon amsar tambayar da na jefa wa Hajar, sai ga saƙon wata baiwar Allah ya shigo min messenger. Da na duba kuma ba ta cikin ƙunshin abokaina a wannan sa'ar. Don haka saƙo ne haɗe da gayyatar fuskar littafi, wato friend request. Ban karɓi gayyatar ba sai bayan da na buɗe saƙon da na ga me ya ƙunsa. Gaisuwa ce tare da fatan alheri gare ni. Ga a farkon saƙon, daga bisani kuma ya ci gaba da batu akan tana neman izinin don ta sharhanci labarin na ni da 'yar talla. A cewarta, ta jima tana karanta ƙagaggu da kuma tabbatattun labarurruka, amma ba ta taɓa cin karo da tabbataccen labarin da ya ja hankalinta kamar yadda 'yar 'Yar talla ya ja ba. Saboda haka ta ware lokaci na musamman da take ta fito da muhimman darussukan da ke cikin labarin, tare da kuma yin ƙarin haske ko kuma fashin baƙi ga manufata. Na jima ina maimaita saƙon ba tare da ƙwaƙwalwata ta saita min akan abin da ya dace na yi ba. Ƙarshe dai na amshi goron gayyatar abota da ita. Sannan na kai ziyara zuwa shafinta, ko zan samu wani ƙarin haske da ya dangance ta. Bayan sunan da na gani, sai na fahimci duk su Husi suna cikin jerin abokanta, wato 'yan mata uku da suka rayu rumfa ɗaya da Mai Kyauna. Sannan Bakanuwa ce kamar yadda na gani, kuma bisa lissafi shekarar da ta rubuta an haife ta, za ta kasance cikin rukunin masu shekaru 40 kenan. Ba yarinya ba ce, ko na ce budurwa. Haka ne kuwa, kenan ta san wane ni, tunda har na ga 'yan matan mama a cikin jerin abokanta, kuma babu wani posting da ta taɓa yi, sai dai kawai rubututtukan da ake tagging ɗinta su ne a wall ɗinta. Kafin na amsa mata, ina da buƙatar na san alaƙar da ke tsakaninta da 'yan matan mama. Don haka sai na koma WhatsApp na aike wa kowaccensu da saƙon sunanta, ina mai tambayar ko sun san ta. A daidai lokacin kuma sai ga saƙon amsa ta daga Hajar ya shigo. Sai ku dakace ni a babi na 23 don ku ji menene zai faru. Muna dai ƙara muku godiya sosai ta yadda kuke haƙurin ƙara jure jin wannan labarin Nasrar Habib. Mun gode sosai, ku ci gaba da yin subscribing tare da danna ƙararrawa ta yadda da zarar mun saki sabon shirinmu zai isa gare ku.